Zaɓen sabbin shugabannin da za su tafiyar da al'amuran ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar gaba da firamare ta kimiyya da ke garin Gusau na rukunin shekara ta 2001 na sahun gaba a lokacin taron 'ya'yan ƙungiyar, yayin da aka rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar a lokacin taron da ya gudana a harabar makarantar tasu. Sabon shugaban ƙungiyar, Dr. Suraju Abdullahi Bakura, ya ce za su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun sauke nauyin da aka ɗora masu tare da ɗorawa inda waɗanda suka gada suka tsaya.
Outgoing escorts sun yi ƙoƙari gaskiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka san mu yi shine mu ƙara haɗa kai na jama'a. So that matsayin da aka gare mu na kusan abu guda lokacin muna makaranta ya zan ko yanzu kowa na jin cewa shi ɗan uwan juna na, sannan babu bambanci. Sannan damar da Allah ya ba wasu daga cikinmu za mu tatso ta mu taimaka ma waɗanda ka buƙatar taimako.
Shi ma a nashi ɓangaren, tsohon shugaban ƙungiyar Dr. Abbas Sani Ɗahiru ya yaba ma mambobin ƙungiyar bisa mara ma tsofaffin shugabannin baya tare da yin kira gare su su yi makamancin hakan ga waɗanda suka gaje su.
Kira da zai da sabon shugaba shine ya ɗauki kowa, duka membobi a matsayin abu ɗaya, ya ɗauki kowa, ya ɗauki shawarwarin kowa, sannan ya ɗauki kowa ya adalci yadda ya kamata. Wannan shi zai sa ya samu nasara insha Allah.
Sauran waɗanda aka zaɓa tare da shugaban sun haɗa da Usman Muhammad Tukur a matsayin mataimakin shugaba, sai Aminu Muhammad sakatare, Shahid Sani mataimakin sakatare, yayin da aka zaɓi Muhammad Sani a matsayin ma'aji. Sauran waɗanda aka zaɓa sun haɗa da Mujtafa Namadi sakataren kuɗi, Awwal Garba jami'in hulɗa da jama'a, inda Shamsu Ibrahim ya kasance jami'in bincike, sai Malam Anas a matsayin imamu, yayin da aka zaɓi Awwal Ahmad Nahuce a matsayin mai baiwa ƙungiyar shawara a ɓangaren shari'a. A yayin taron, wanda ya samu halartar ɗimbin mambobin ƙungiyar daga ciki da wajen jihar nan, an tattauna muhimman abubuwa da ke kawo naƙasu ga cigaban ƙungiyar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.